Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Salawatu ta ji daɗin zuwa gurin wannan mutumin don har sai take ganin kamar ai har aiki ya ci. Na gama shiri inda ban wani tsaya yau ɓata lokaci ba don na san ba sai yaya ya sauko ba. Yau ma kamar kullum, don sai da na tabbatar da cewa na fitar da duk wani damuwa daga zuciyar Yaya Abubakar, wanda sai famar ajiyar zuciya yake saukewa a hankali daga gefena. Kamar wacce ake sokawa wani irin amai na miƙe da sauri na hari hanyar bayi, ya bi ni da kallo a cikin mamaki. Sai na rufo ƙofa don kada ya ji ni. Ganin na rufe ƙofa ya sa shi sauke ajiyar zuciya don sai yake zaton ai toilet zan yi. Na fito duk jikina babu ƙarfi yayin da zuciyata ke gaskata zancen Anty Amarya. Wato cikina yana a jikina har yanzu bai fita ba kenan. Abin da ya sa ni kai hannuna na shafa cikin a hankali tare da ɗan lumshe idona. Addu'a na yi tare da neman tsari daga duk wani sharri. Hannun Yaya Abubakar na ji a saman marata yana ɗan shafawa a hankali yana cewa, me kika ci cikinki ya ruɗe? Na sauke ajiyar zuciya na ce ƙila fruit ɗin da na sha ne. Baba Wada da Hamza sun isa gurin karɓar magani, a nan ne mutumin ke cewa su faɗa wa Yaya cewa sai ya zo don fa akwai aiki a gaban shi sosai. Bayan dawowarsu ba su tsaya komai ba suka fara faɗa mishi saƙon mutumin. Bai samu zuwa a ranar ba sai washegari ya tafi, nan malamin ya masa bayani akan cewa akwai matsalolin da za su taso amma sai ya ba shi addu'a da sadaka da zai yi don kaucewa fitina. Suna dawowa mijin Fatu ya fara yin yadda malamin nan ya umarce su su yi don tsari a gidan. Nan kuwa bayan ya shigo ɗakin shi ya kira Malam Tsoho ya shaida mishi duk abin da wannan malamin ya faɗa mishi. Malamin ya kwantar mishi da hankali ta hanyar nuna mishi cewa ba wai lallai abin ya zama gaskiya ba, kawai dai ya yi sadaka don rigakafin masifu masu tasowa. Washegari muka yi waya da Anty Amarya nake shaida mata abin da ke damuna, ta bani shawara akan mu tafi ni da Fatu wani asibitin don a tabbatar da zargin. Yaya Abubakar wanda bai fita ofis da wuri ba yau yana barci abinsa. Ya shigo ɗakina a cikin shirin fita yau tufafin Hausa ya sa a jikin shi, wanda hakan ya ƙara mai kwarjini da annuri. Ya fito wani babba da shi. Na riga na shirya a lokacin ina zaune a bakin gadona cikin ɗan yanayin damuwa. Tun a ƙofa ya fahimci haka, don haka yake cewa me ke faruwa ne wai? Dole na ƙaƙaro annurin ƙarya a fuskata na ce ba komai yaya, zan dai ɗan huta ne kawai. Ya ce okay ni zan fita. Amma daga can za mu tafi gurin mai magani ni da Sadiya. Dan anjima zan turo a ɗaukar min ita mu tafi, don haka kada ki ga ban dawo da wuri ba please. Na ce Allah ya tsare hanya yaya, Allah ya ba da sa'a. Sai kuma na ɗan maraice na ce yaya dama ina son in roƙe ka don Allah. Za mu je gaida wata 'yar uwar Fatu da ke asibiti. Shiru ya yi tare da ƙura min ido kamar mai tunani sai kuma na je gajeriyar numfashi ya ce okay, but wa zai kai ku ne? Na yi shiru zuwa ɗan wani lokaci da bai kai second ba na ce ina ga kamar Napep za mu shiga. No, na ji ya ce da sauri, kada ki yarda in ji cewa kin shiga motar haya Minatu. Zan ba wa Hamza da Baba Wada key su kai ku. Na ce na gode yaya. Ya sa hannuwan shi a cikin zare kuɗin da za su kai kamar 10,000 ya ce a ba wa mara lafiya idan mun tafi. Na ƙara mai godiya sosai. Ya ce ba komai, sai kun dawo kenan. Don Allah kada ku daɗe. Na ce cikin jin daɗi tare da sakin fuska insha Allahu ba zan daɗe ba. Malam Tsoho daga gurin da yake lazumin dare bayan ya idar da sallar asuba yake gurin a zaune har zuwa wani lokaci. A haka barci ya ɗan fusge shi sai ya fara mafarki mara daɗi. Wanda zuwa yanzun nan shi ne mafarkin da yake yawan yi. Firgigit ya tashi, bakin shi ɗauke da addu'ar neman tsari daga shaiɗan da sharrinsa. Wannan mafarki ya matuƙar tsaya ma malam a rai, don a kullum yanzu sai ya yi shi a jere da juna. Hakan ne ya sa hankalin shi tashi sosai. Sai dai kuma yana tunanin cewa a tsakanin Baba Buhari da Baba Sama'ila, wa zai faɗa wannan zancen?
Don a iya binciken da ya yi gaskiya abin akwai ɗaure kai a cikinsa da tashin hankali. Don haka yake shakku da searching ɗin faɗa wa iyayenmu ba za su iya daurewa ba. Don sai sun ɗauki mataki a kai saboda babu wanda zai iya jin cewa ɗanshi na cutuwa ya sa ido a harkar. Don haka ya yi saurin ɗaukar mataki a asirce ta yadda babu wanda zai iya ganewa. Bai wani ɗauki dogon lokaci ba ya fara ƙoƙarin ganin cewa ya fara aiwatar da shirin shi. Shi buƙatar shi ya samu inda hali ya warware matsalar ba tare da rayuka sun ɓaci ba a kai. Wani amintaccen yaron shi ne ya ba wani abin da zai tafi ya watsa mai a bayan gidajensu da daddare, inda ya ja kunnen mutumin cewa kada ya yarda wani ya gan shi a lokacin. Mutumin ya ce insha Allahu zai kiyaye kamar yadda malam ɗin ya buƙaci a yi. Ba ɓata lokaci ya mishi godiya tare da barin malam ɗin kafin jama'a su taru gurin malam ɗin. Tsaye nake a gaban miro ina ƙara gyara zaman gyalena da na yafa wa jikina. Na tabbatar da cewa babu sauran guri ko kaɗan da zai bayyana a jikina. Sai wani ɗan haske da na ga na ƙara a fuskata tare da ɗan ramewa. Sai da na tabbatar da cewa na kashe kayan wutar da ke ɗakina sai na jawo ƙofar na sa mata key. Ɗakin Anty Sadiya na je inda na same ta tana wa Ramatu sababi wai ta zubar da ruwan da ta shafa wai ta zubar da ruwan da ta shafa mata magani. Wai ta zubar da ruwan da ta shafa mata magani a ƙasa. Wurin da ake cewa wai ruwan ya zube. Na fara kai idona sai na ga bai fi ko spoon 2 ba ma yawan shi. Sai kawai na ji ban ji daɗin irin yadda na samu tana zazzaga mata masifa a kai ba. A hankali na ce, "Anty, don Allah ki yi haƙuri, ƙila a cikin rashin sani ne ta zuba mata ruwan." Sai cewa Anty Sadiya ta yi a hasale, ita makauniya ce da ba ta gani. Shiru ne saboda abin bai min daɗi ba wallahi, dan dai gaskiya Ramatu mutum ce mai daɗin zama. Ga ta ba ta da ƙeta, tana aikinta yadda ya kamata, don ma har da wanda ma ba a sa ta ba tana yi. Sannan ita antin yanzu idan Ramatu ta yi fushi ta wuce wa zai dinga mata irin waɗannan ɗawainiyar? Na juya gurin Anty Sadiya na ce zan fita tare da Fatu zuwa gaida wata 'yar uwarta da ke asibiti. Allah ya sawwaƙe kawai ta ce min ba tare da ta ƙara tankawa ba. Ta ma kau da kanta gefe cikin ɓacin rai. Ita ma Ramatu na yi mata sai na dawo sai ta ce Ita ma Ramatu na yi mata sai na dawo sai take ce min ai ita ma gida za ta tafi ta ɗan zagayo. Sai zuwa dare za ta dawo saboda yau anty ta ce mata za ta tafi unguwa. Na ce to Allah ya dawo da ita lafiya, ni kam na sa kai na fita abina. Mun ɗan kai ɗan lokaci a gidan Fatu tana kimtsa gidanta. Na yi mamaki ƙwarai ganin motar da Yaya Abubakar ya bayar a kai mu. Babbar motar shi da yake fita da ita idan zai fita zuwa wani muhimmin guri ita ce na gani. Hamza ya jawo ya faka a ƙofar gidansu. Daidai fitowarmu ne za mu bar gidan su Fattu sai ga Ramatu ita ma ta fito daga gidanmu tana tafiya zuwa inda za ta samu Napep. Na ce wa su Baba Wada mu ɗan dakata mu ɗauke ta, idan sun ajiye mu sai su kai ta gida. Ramatu tana ta zabga mana godiya tare da cewa Fatu tana gaida mai jiki. Wani asibiti da ganinsa na kuɗi ne muka nufa har ciki su Baba Wada suka kai mu. A kusan tare muka shiga da motar likitan asibitin inda ya bi motar mu da kallo har zuwa inda muka tsaya muna fita. Na ciro 2,000 a fas ɗina na ba wa Ramatu na ce ta sai wa yara tsaraba. Ta fara jero min addu'o'i yadda har kaina ya ɗau zafi. Don yadda take cewa Allah ya ƙara rufa miki asiri Hajiya. Allah ya baki zuri'a mai albarka. Allah ya hushe ki sharrin maƙiya gida da waje. Na amsa da faɗin amin ya Allah Ramatu. Na gode, sai kin dawo kenan. Na buɗe ƙofar mota na fito don Fatu ta riga da har ta fita. Ko a lokacin ina fita suka yi ribas suka bar gurin zuwa kai Ramatu kamar yadda na umarce su da su yi. Baba Hamza ne ya fara magana bayan sun ɗan fita daga gate ɗin asibitin. Gaskiya Hajiya Mina ta yi a rayuwa wallahi, babu ruwanta ita. Dan inda a ce wata ce ita, da wallahi ba za ta ko baki lift ba, balle har ta ce a kai ki gida. Cikin wannan zungureriyar motar tasu. Motar mai gidan ne fa da yake yawan shigar ta idan zai fita. Ramatu ta ce, ai al'amarin Hajiya Mina akwai sha'awa don sam ba ta da matsala. Baba Wada ya ce ai duk uwarta ce ta kwaso, don haka mahaifiyarta take a gidanmu. Babu ruwanta da babba da yaro a gidan, duk nata ne. Har zuwa lokacin da suka ajiye Ramatu a ɗan gidansu a cikin Garki Village.
Kamar yadda muka ce haka muka fara yi, muka shiga gaida wata 'yar yaren su Fattu da ke asibitin. Sai muka fito muka yanki kati. Allah ya taimake mu babu mutane da yawa a gurin sosai a lokacin. Ba mu wani daɗe ba sai kawai ga layi ya zo kanmu. Fattu ta ce in shiga ni kaɗai don ba a shiga mutum biyu. Na wa likitan bayani wanda na ga kamar yana min kallon sani, sai ya ce a yi min foto gwaji a gani. Ciki ne ɗan kusan wata 3 a kwance cikin mahaifata, sai aka rubuto min result na dawo wa likita da shi don ya duba. Nan yake min murna yana ƙara nanata min cewa ciki ne na wata 3. Da haka sai na bi shi a sannu saboda ina buƙatar bed rest zuwa wani ɗan lokaci. Wani irin daɗi ne na ji ya ratsa min zuciya, abin da ya sa har na ɗan rintse idona a hankali don jin daɗi. Na faɗa wa doctor zancen miscarriage ɗin da aka ce na yi a kwanan baya. Ya ce duk wanda ya ce miscarriage ne ƙarya ne, cikin dai ya ɗan so ya taɓa a lokacin amma bai fita ba. Ya rubuta min magani ya ce in kula da zancen bed rest ɗin don kada a samu matsala. Fitowa na yi daidai da dawowar su Baba Wada daga gurin kai Ramatu da suka tafi. Kafin su iso gurin da muke ne nake wa Fattu bayanin abin da likita ya ce da kuma abin da zan kiyaye. Fattu ta ce cabɗi, ashe kuwa za a samu matsala da mai gidanki. Dan dai idan har kin ce ba zai sani ba da farko, yanzun yaya kenan za a yi Fattu? Don ban san me zan ce ba ma. Kawai ki faɗa mai zai fi, don ni wallahi ban ga abin rufewa ba a cikin abin farin ciki. Na ɗan nisa na ce Fattu, ai ba wai ina ɓoyewa ko rufewa ba ne, a'a. Kawai dai irin yadda na ga rashin imani a fili a gurin Salawatu, shi yake ba ni tsoro. Me za ta iya yi miki wanda Allah bai tashi yi maki ba Mina? Kawai ki faɗa wa yaya, mu kam mu ga irin farin cikin da zai yi yau. Na san dai na kira, na sa. Na ce sai dai na kira anti in ji abin da za ta faɗa min. Kin ga kamar na ga hakan zai fi. Ta ce i gaskiya ki faɗa mata ɗin mu ji me za ta ce a kai. Na ce okay. Muka ɗan taka zuwa gurin motar mu. Su Baba Wada suke ciki suna shan kiɗa. Tun wannan lokacin sai nake jin wani kasala yana rufe min idona a lokacin. Mun biya gurin anti mai salon mun ganta muka dawo a gajiye gida, inda na yi sa'a har lokacin anti Sadiya tana gida ba su tafi ƙauyen da za su ba. A gajiye na isa ɗakina. Ni kaina wannan bed rest ɗin da na samu ba ƙaramin daɗin jikina na ji ba, saboda a kodayaushe ina ɗakina kwance, ba na yin komai. Ramatu ce na samu take taimaka min da komai na fannin ayyukan gida da nake yi. Matsala guda yanzu shi ne yayana Abubakar, wanda nake ganin ya kusa gaza haƙurin shi gare ni. Duk da ina ta ƙoƙarin ganin bai shiga ɓacin rai da ni ba, saboda haka sai ma period ɗin ƙarya da na shiga yi, nakan ta cewa ai ya zo ya dawo. Har na ce zan tafi asibiti in ga wannan matar, inda ya nuna bai yarda ba, sai dai mu tafi tare. Ban yi musu ba, sai kuma ko me ya gani sai cewa ya yi mu fara zuwa da Fattu mu ji me za a ce mana, don shi yana da meeting ɗin safe. Wannan damar na samu na tafi awo, saboda lokacin da doctor ya ce in zo awo ya yi. Likita ya tabbatar min da cewa normal abin cikin nawa yake. Ya bani maganin da zan dinga sha tare da ƙara jaddada min in ɗan ƙara samun bed rest ɗin na wasu 'yan kwanaki again har zuwa lokacin da zan kai 4 months. Takardar asibitin da maganin da aka bani su na yi dabarar gwada wa yayana Abubakar don ya gani. Abinka da wanda bai saba ba bai san kai ba sai. Abinka da wanda bai saba ba bai sani ba, sai bai gane cewa ai maganin ƙarin kuzari ne na masu ciki aka bani ba. Shi dai ina nuna mai sai bai karɓi takardar ba ma, tunda ya gane dai cewa na tafi asibitin har ga shaida. Allah ya sawwaƙe min tare da jaddada min cewa in kula da shan maganina please, tare da kula da jikina kamar yadda aka umarce ni da yi a asibitin. Na yi hamdala ga Allah don bai sa yayana ya fahimci plan ɗina ba. Abu guda nake ɗan fahimta irin yadda nake ganin kamar cewa akwai matsala a tsakanin yayana da Sadiya. Saboda irin yadda take mai abubuwan da bai dace ba a gidan. Ni dai sai nake ta ƙoƙarin nuna cewa ban fahimci komai ba a kai. Tsaki ta ja tare da kau da kai gefen window da take a zaune.
Inda direba sai faman sharara gudu yake da su a titi. Lubna ta ce, gaskiya Salawatu, inda na san haka gurin nan yake da nisa sosai da ban zo ba wallahi, sai dai ki zo ke kaɗai. Ita ma Salawatu a cikin nuna gajiya a fuskar ta ce, ban taɓa zaton cewa gurin yana da nisa haka ba wallahi. Lubna ta ce, ni wallahi mamaki kike bani Salawa. A ce kamar ki duk kin tsaya kin susuce a kan namiji guda. Haka wai har yake juya ki irin yadda ya so. Ki duba fa har aikin da kike yi yanzu kin daina. Gaba ɗaya da sunan kina hutun aure har yanzu ban ga kin fito ba. Kina gida kina ta kwasar masifa da ƙaramar yarinya. Inda a ce kin koma ga aikinki ne ai da duk wannan fitina ba ki yi shi ba. Yaushe ma kike da time ɗin tsayawa wani fitina irin haka? Murmushi kawai Salawatu ta yi mata tare da lumshe ido irin na takaici ta ce a daidai lokacin da take ƙoƙarin gyara zamanta daga gajiyar da ta yi da zama. Cikin murya mai kasala tare da lumshe idonta a hankali, Lubna, shi fa oga habit ɗin shi is different from the others. Dariya Lubna ta yi tare da ita ma gyara zamanta a cikin gajiya. Tana ƙoƙarin jawo gyalenta ta zauna a kai. Ke dai kawai kin mutu a wannan guy ɗin. Ba kya ganin laifin shi ko kaɗan. Murmushi Salawatu ta yi mata cikin jin zafin irin son da take wa mijin nata. Sai bayan sallar la'asar lis suka isa garin Birnin Kebbi. A gajiye suke gaba ɗayansu har direbansu. Mai 'yar mashin suka samu suka buƙaci ya musu jagora zuwa shiyyar sarakuna. Har cikin shiyyar mai 'yar mashin ya kai su suka ba shi 1,000. Yana ta godiya da mamakinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.